إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 14 ko ga watan Zulqa'ada ko kuma 15 ko? To haka dai wata kalanda za ta ce 14, wasu kuma su ce 15. To muna yau 15 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 25 ga watan 6 shekara ta 2021. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba, sahihan hadisai akan falalar sahabban Annabi, sahihan hadisai akan falalar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna kan sahabi na farko, falalar fada'il Abi Bakr Siddiq khalifatu Rasulillah. Muna kan hadisin law kuntu muttakhizan khalilan ko lattakhadtu Aba Bakrin, an gane, khalila. Akan sa malamin yake ta kawo mana falalar sayyidina Abubakar. Na jin zama hadisi na qala al-Imam Muslim ne ko حدثنا محمد بن بشار ko al-Abadi shine قال الإمام مسلم رحمه الله: حدثنا محمد بن بشار العبدي حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن إسماعيل بن رجاء قال سمعت عبد الله بن أبي هذيل يحدث عن أبي الأحوص قال سمعت عبد الله بن مسعود. An gane? Kaga nan daman Abil Ahwasi mutumin Kufa ne, ina fatan an gane. Gane ya ce qala sami'ta Abdullahi bin a Mas'udin, na ji daga Abdullahi dan Mas'udu, yuhaddisu, yana ba mu labari, anin nabiyyi, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annahu qala, Annabi ya ce law kuntu muttakhidan khalilan, da zan riƙe wani masoyi, ma'ana da zan riƙe wani badadi amini wanda zan saka shi a zuciyata shi kadai, dan shine kalmar khalila. Ai duk mun ci wancan sati mun yi bayanin ko dai a ce minal khulla ko minal mai khalla ko minal hilla, an ce duk wanda ne zai ɗaukar ma'anar. Ina fata an gane. Wato amini, masoyin da zaka sa shi a zuciya ka tsarkake zuciyarka daga shi sai shi, ko kuma da zan buƙaci zuwa wani, a ce har zan buƙaci zuwa wani, dan ya ka zamo kenan minal mai minal khalla, da zan kasance daga ainihin wato hilla ne, da za a ce zan sa wani a tsakiyar zuciyata, minal khilali kenan, minal tahalluli kenan, ka sa ba tsatsaki a ce ai tahallala shay'u ko wani abu ya shiga tsatsakin abu, ya shiga tsakiyar abu. An gane da kyau ko? To kowanne in ka ɗauko ma'anar ka bawa Annabi Ibrahim ko ka bawa Annabi Muhammadu da Allah ya riƙe shi halil yayi. An gane ko? Domin ya tsarkake ƙaunarsa ga Allah. An gane? Ya tsarkake buƙatunsa zuwa ga Allah, baya buƙatu zuwa kowa. Ina fata an gane. Ya ɗauko soyayyar Allah ya sa ta a tsakiyar zuciyarsa. A gadin manonin nan guda uku sun shiga. To irin wannan ba kowa sai Allah. Ina fata an gane. Daga Allah mu yanzu sai Annabi. Amma kaka wani kaman babarka, babanka, duk ka sa daga cikin mahabubatika, masoyanka wanda kake ƙaunarsu, su ne ya zamanto haka zuciyarka. To duk suna gefe, suna gefen zuciya, amma ba suna tsakiyar zuciyar ba. Wanda zaka sa tsakiyar zuciyarka Allah da annabinsa. Na fatan an gane. Ya halatta ka riƙe Annabi khalili, shi ne ya ce ba zai riƙe ka ba, ba wanda zai riƙa. Da kuma dai zai riƙa, ya ce lattakhasta Aba Bakrin khalilan, da sayyidina Abubakar ya cancanta, da ya cancanta riƙe shi khalilu. Ai shine ɗaukakar. Kuna gane karatun aiko? Shine falalafa da aka kore hulla ga kowa, aka ce kuma da a ce zan yi da sai na Abubakar zan yi, amma abin da ya hana Allah ne kare ni halilina. Kaga shine mani'i. An gane? Laula hadha lamani'i, ba dan wannan abun ba, ba dan Ubangiji kadai ake wa ainihin soyayya ta hulla ba, Annabi ya ce da sai na yau sai na Abubakar. Malam ba shine ƙarshen falalar.
Walakinahu, sai dai a hai dan uwana ne a musulunci, wa sahibi, abokina ne. Wannan ma daraja ce malam. Dan uwana ne kuma wa sahibi, sahibina ne, an gane, abokina ne. Wa qad ittakhadha Allahu azza wa jalla sahibakum khalila. Yau annabi ya ba mu labari kenan. Ni ma yau sahibinku annabinku kenan. Anan yana nufin nafsahu, kamar yadda Waki'u ya faɗa. Annabi yana nufin kansa. Allah ya riƙe sahibukum, sahibunku annabinmu kenan. Allah ya riƙe shi shi ma halili. A duk duniya ba wanda Allah ya riƙa halili sai mutum biyu kenan. Daga annabi Ibrahimu sai annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi ma daga baya ka sanar da shi ya rage hara kwana 5 ya mutu. Ya rage hara kwana 5 sai ya sanar da mu don mu san darajarsa shi annabi sallallahu alaihi wasallama, don mu san kimarsa, kada mu ƙara ce ma habibullahi, sai dai mu ringa ce ma Khalilullahi. Idan ka ce da annabi habibullahi a wannan ma'anar, ka tauye mar daraja. Kamar mutum ne yana profesa, ka ringa Dakta Dakta, sai ya tsaya ya ce baka san na tashi daga Dakta ba na koma profesa? Ba ka ganin daga ran da ya zama profesa sai a cire wannan allon na ƙofar ofis ɗinsa a sa pro pro, ko ba ka iya sa ba? Ka rage mar daraja. Da Allah ana ganewa? To shi ma haka malamai sun tabbatar kalmar hulla ta ɗaga, an gane, daga ainihin hubba, mahabba, habib. An gane, wannan shine mafi rinjayen abin da malamai suka faɗa. Sai yasa annabi ya gaya mana kafin ya mutu don mu ƙara sanin matsayinsa, don kar mu rinka tauye shi. An gane, mu tauye shi daga darajar da Allah ya bashi. An gane, Allah ne ya sanar da shi. Ya riƙe kamar yadda Allah ya riƙe Ibrahim Khalilu, ni ma ya riƙe ni Khalilu. Sai dai hullar annabi sama take da hullar sayyidina Ibrahim, kamar yadda wancan satin ne bayani. Ina fata an gane ko? Ai in an riƙe ka aminin ma, ina fata an gane, to kuma martaba martaba ne, aminin ma martaba martaba ne. Duk an riƙe sa aminai, an gane, tsantsar masoya shine kalmar khalil. An gane, kamar yadda Allah ya riƙe Annabi Ibrahim khalilan, shi ma ya gwada wa Allah khalilu ne, shi ma ya ƙaunaci Allah, ya sa shi kare a ransa. Annabi ya sa Allah shi kare a ransa, sai Allah ya saka musu. Dan Allah ana ganewa, su ma sai ya riƙe su khalilai. Amma hulla sai na Rasulullah suka ce ta linka ta Annabi Ibrahim, saboda ranar alkiyama Annabi Ibrahim zai rinka cewa inni kuntu khalilan min wara'a wara'a, saboda za a yi dafifi a tafi wajen Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, a shige mana gaba, a je a nema mana ceto a wajen Allah. Azaba ta azaba, bala'i ya bala'i, tsayuwa ta tsayuwa. An gane, a yi hisabi, na wuta ya tafi, wuta, na aljanna ya tafi. Shi kansa na wutar yana son a yi hisabi. Da Allah ana ganewa, a shige mana gaba, a gaya wa Allah a yi mana mai a yi hisabi, saboda kai Allah ya riƙe ka khalilan. Sai ce ina, inni kuntu khalilan min wara'a wara'a. Kaji ba? Gane, ban kai ba, annabi ne ya kai. Ce ni tuni ina bayan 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 annabi, wato ma dan baya baya yake, kaga halili ne. Amma wallahi ya nuna cewa, ya nuna al'umma bai isa ba, ba zai iya zuwa ba. Da aka zo wajen annabi, annabi ya ce ni ma inni kuntu khalilan min wara'a wara'a. Sai ya ce ana laha, ana laha. Duk sun gama garari, banda ni fa, banda kai malam. Tuni ina da ni da kai duk ba za mu yi wannan gararin ba. Malam, me yasa na ce banda ni banda kai? Eh, saboda mu muna cikin al'ummar annabi da muke zuwa makaranta. Ina fata an gane. Ba ya ba mu labarin gararin da za yi ba? Eh, to annabi ya ce in za ku neme ni, ku neme ni a siradi. An gane, ko wajen hisabi. A nan annabi ya ce za mu neme shi. Kaga ba za ka yi garari ba, ba za ka sha wahala ba. Mu tuni muna can wajen annabi muna jira su gama garari. In sun gama garari su dawo. Dan Allah kuna ganewa, a zo a ɗunguma mu danna kawai a tafi, saboda mu mun ji karatun. Shine na ce ma da ni da kai duk ba za mu je wannan gararin ba. An gane, al'ummatai ne wanda ba sa zuwa makaranta, ba su san annabi ne zai ce ana laha, ana laha ba. Yanzu ba na gaya ma ba, annabi mu ne zai ce ana laha, dan Allah sai a tafi garin nan da kai? Haba da Allah, wallahi ba zai yi ba, baka da ilimi ne, baka san annabin mu ne kadai mai ana laha, ana laha ba. Dan Allah ya ringa gane karatun. Allah da gaske nake ma, ba mu wanda ya je makaranta, amma duk wanda za a yi ta yawon nan da shi, wallahi bai san annabi ya ce ana laha, ana laha ba. Mu da muka karanta fada'il rasulullah, darajojin annabi, gashi ya gaya mana kafin ya mutu da kwana 5, ni ne Khalilullahi. Annabi kuma ya gaya mana, hadisin nan yana nan a Buhari da Muslim. Annabi ne ya ce mana in an je wajen Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim zai ce inni kuntu khalilan min wara'a wara'a. Ba annabi ne ya ba mu labarin? Sai ka bi kuma a tafi da kai wajen Annabi Ibrahim.
Ba kai nake gaya ma ba ni. Allah Allah ka datar da mu. Wannan daraja ce ta sayyidina Abubakar Siddiq da aka nuna za a iya riƙarsa khulla, za a iya riƙarsa khalili, ba dan wancan ma ne inda Allah kaɗai ake wa ba. Ga wani hadisin da ya nuna haka. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال إمام مسلم قال الإمام مسلم حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم واللفظ لأبي بكر قال إسحاق أخبرنا وقال أبو بكر حدثنا زكريا بن عدي عن عبيد الله بن عمرو عن زيد بن أبي أنيسة عن عمرو بن مرة عن عبد الله بن الحارث النجراني قال حدثني جندب. Jundabu ne ya ban labari kala ya ce samitin nabiya, na ji annabi kabala an ya mutu bi kamsin. Ga karatun ko kafin ya rasu da minti 5, annabi yana cikin ma wannan rashin lafiyar ya hau kan mumbari ya ga al'umma. An gane matsayin sai na Abubakar da shi ma matsayin da ya samu a wajen Allah. Wa huwa yaqulu, ya ce na ji shi akan mumbari shawara kwana 5 ya rasu, yana cewa inni abara'u ila Allah, to bana barranta ni zuwa ga Allah, an ya kuna li minkum khalilun, idan da ina da shi to yanzu na barranta, ina mai gaya muku, na gaya wa Allah na barranta da cewa ba ni da wani khalili a cikin ku. An gane, shine wanda za a yi masa soyayya ta gaske babu. Fa inna Allah ta'ala, domin haƙiƙa Allah madaukakin sarki, qad ittakhadhani khalilan. Allah ne ban labari ko Allah ne ya ce ba mu labari, ni ma Allah ya riƙe ni khalili, kama ittakhadha Ibrahim khalila, kama yadda ya riƙe Annabi Ibrahim khalili. Walau kuntu muttakhidhan min ummati khalilan, da zan riƙe wani khalili wanda zan masa soyayya in sa shi a tsakiyar zuciyata daga cikin al'ummata, lattakhadtu Ababakarin khalilan, sai da Abubakar ya cancanta, shine darajar, ya cancanta a riƙe shi khalili malam. An gane, duk al'umma ta ba wanda zan yi wa irin wannan soyayyar ta khalili inda akwai sai na Abubakar zanwa. Amma ala ku saurara ku ji, wa inna man kana qablakum, hakika wanda suka gabace ku, kanu yattakhizuna qubura anbiya'ihim, yahudu da nasara kenan, ba wanda ya fi su waɗannan. In ka ji an ce man kana qablakum, Imam Bukhari yayi babi na musamman a cikin Buhari, ya ce duk hadisin da ka ji an ce man kana qablakum, wani Isra'ila yake nufi, yahudu da nasara yake nufi. Duk hadisin yayi babi na musamman Imam Bukhari akan wannan. An gane, ya ta kawo hadisan kuma da suka nuna haka. Wanda suka gabace ku suna riƙar kabarurrukan annabawansu wa salihihim, da kabarurrukan bayan Allah na gari, masajida, su je su yi masallaci a wajen, masajida, su je su rinka bauta a wajen. Da yana ɗaukar wurin ma'anar, ka je ka karanta Takhazirus Sajidi min ittikhadhil qubur masajida na Shehu Albani, Muhammad Nasiruddin Albani, ya tattare duk wannan hadisan a cikin littafin, kuma ya bi maganganun malamai da irin fahimtar da malamai suka yi duk ya sauke. Ya ce kalmar masajida ba sai an je an gina masallaci a kabarin ba, a ringa zuwa kabarin ana sallah a gurin. An gane, al'ada ce ta Yahudawa, haramun ne, an hana haka ne zari'atan lishirki. An gane, zari'a ce ta shirka, don a toshe kafar shirka. Idan ka ce na je ne ina sallah a wajen, jahili in ya ganka cewa zai kana bauta a wajen, su kake bauta. Dan Allah ana ganewa. Kai yanzu, ku yanzu bayin Allah ne na gari, kawai kun je wajen kuna sallar azhar, sallar la'asar, ko a'a nafila kuke yi ko wani ya gani sai ya ce ya ga ana bautawa wani, shi ma wata ran sai ya tawo ya zo ya ringa bautar. Kan ji dalilin da yasa aka hana kenan. An gane, to kuma ya kai ya kawo yanzu bautar ma ake. An gane, saboda haka haramun ne, yana bayuwa zuwa a shirka ne, kuma da ƙarshe an koma ana shirkar. An gane, tun daga daɗin har kuma yanzu. Na fatan an gane. Na ce ma wallahi ba zan ka fara ba. Na je makabartar garin nan, ba fa ta wani gari ba ba ta garin nan, na ga mutum ya yi sujjada yana kallon yamma. Dan Allah, da sujjada na ga yana kallon gabas a kabarin ko? Ka gane abin da nake nufi ai? A can na gan shi a tsaye, sai ya sujjada ya yi nan, kabarin fa ya sa a gaba. Sai kyakkyawan zato in ce sallah yake a wajen, amma haramun ne. Tun da gabas yake kallo ko? Amma mutumin da ya ce Allahu akbar, ya yi haka, ya kwanta ya sujjada yana kallon yamma, da Allah wa zan ce ni yau sujjadar? Kabarin yake wa mala. Da Allah kuna ganewa? Wallahi da idaniya da na gani a garin nan, ba labari na ji ba. Isa aka hana. Dan Allah ana ganewa? Kuma ba masallaci ne a wajen ba. To a je wajen ai masallaci a damansa ko a hagunsa shi kabarin, ko a bayansa ko a gabansa, haramun ne.
In an yi kuma a je a rushe masallatan dan a garin nan akwai. An gane, shine ka'ida, annabi ya hana. Domin cewa i'ala wannan labari da na baku ba labari na baku ba, an gane, kuma kar ku yi. Ala, ku saurare ne da kyau ku ji, shine hikimar faɗin ala a larabci. Fala tattaki qubura masajida, kak ku riƙi kabarurruka masallatai, ku je ku ringa sallah a wajen, ko ku je ku gina masallatai a wajen, shi yafi illa ma. Inni ana hakum an zalika. Mallam, an gama karatun, na hane ku hakan. Wancan ba an ba mu kamar labari ba, an ce Yahudu suna yi, to da ba a hane mu ba ya ga ce labari aka ba mu, wataƙila mu ya halatta kenan migo. To inni ana hakum an zalika. Mutum ya mutu ya ce in an je a kabari a yi ɗaki a kabarinsa, ba an yi wai inda aka yi wa annabi. Yanzu annabin an zagaye kabarinsa, Aisha ta faɗi dalilin da ya sa aka zagaye kabarinsa aka sa shi a ɗaki. Ta ce da sai a baje ɗakin Aisha ya fito tantarwai barizan. Ta faɗa a cikin ainihin Kitabul Jana'izi a cikin Sahihul Bukhari, ai mun karanta. Ta ce kun san dalili, zuwa zai a ringa faɗuwa ne masujjada, wanda ka san shauki. Kuma yanzu ma gashi, in banda Allah ya taimake mu da mutanen Saudiya sun jajirce, wallahi da garin kabarin annabi za a ringa kamawa ana sujjada, da za a ringa kama shi ana runguma kamar yadda ake runguma ɗakin Allah mai alfarma. Kaga runguma ɗakin Allah mai alfarma ba inda ake runguma in ba waje da ba. Ka kiyaye ya kai jahili, kar ka je Saudiya, ka je Maka, wai ka ce za ka je ka samu ɗakin Allah mai alfarma, sai ka ga duk sun kewaye shi. Ko baka ganin an nuno sun je sun kewaye shi, sai awa ɗaya a jiki yana ta kuka. Awa ɗayan nan fa sai kai ɗawafi bakwai bakwai so bakwai, bakwai bakwai so 10, sai kai wallahi. Duk ɗawafi idan kai bakwai kai raka'a biyu, Allah ya yanta ka daga wutar jahannama. Duk ɗawafi in kai bakwai kai raka'a biyu, Allah ya yanta ka daga wutar jahannama. Falalarsa, duk taku ɗaya Allah zai ɗaga darajarka, zai ma rugurguzo na zunubi in kana ɗawafi. Duk taku ɗaya na hagu Allah zai kankare ma zunubi. Duk taku ɗaya na dama Allah zai ɗaga darajarka. Malam, sai kai ta ɗawafi, a'a ya je yayi ba abin da aka ce kada yayi, haramun ne. An gane ko ya je ya buka ba kawai ya jingina, hey, yawa ɗaya. Multazam kaɗai in ka samu dama ake jingina, shi ma lokacin da ka je za ka yi ɗawafin. An gane, ba wai duk ɗawafi ba sai ka jingina, duk ɗawafi sai ka jingina, a'a, duk ɗawafi inda hali tsotsa hajarul aswadu shine sunna, ko shafe shi shine sunna, ko kai ma ishara ba hali kenan. An gane, Allahu akbar, daman daga nan ake ɗawafi, daga nan ake ainihin ajiye ɗawafi. In ka zagayo ka zo wajen sai ka ce ɗaya. To daga daidai Ka'aba, kaga Ka'aba, kaddara wannan Ka'aba ce, ba nan ne gabas ba kenan ko? Kaga to nan shine ne, shine ainihin Hajarul Aswadu ko? To daidai nan shi ake cewa multazam. Nan kuma ƙofar ɗakin Ka'aba ce, ba ga ta tsakiya ba? Kalli hannuna inda na nuna, ba ga ta tsakiya ba? To nan daga nan zuwa nan shi ake ce ma multazam. Nan ne inda ake zuwa a jingina jiki duk Ka'aba, nan ne kaɗai sunna. Amma duk inda ka jingina haramun ne. Dan Allah ana ganewa? Nan kadai ya halatta inda hali, shi ma fa sunna ce, ba fa wajibi ba ne. An gane, in ba hali shikenan, tsawafin ka garau, aikin hajjin ka garau. Tun da nake ban taɓa jingina jikina wajen ba, amma ina tsaye na kan je daidai wajen kai addu'a. Annabi ya ce duk addu'ar da kai wajen Allah zai karɓa. Multazam ne. Haka ya gaya sai da Aisha, haka ya gaya Ibn Abbas. Mali ne karɓa addu'a, ka tsaya santar wajen ka daga hannu kai addu'a. Na shayi ina tsaye ina addu'a, wani girjejin kato ya zo, ba wuce ne, ni man taba ganin ma girjejin kato irin wannan ba. Tube babban rigarsa ya miƙa wani yaro da ya taho da shi, kafin jima'a ya yi yajin gina wajen, ya angice wannan, ya bangaje wannan, ya matse wannan, sai ga a jiki ya jingina. Can suka hango shi ta cikin wannan rada din tasu, aka aiko askara sama da 10 suka finciko shi, suka ce azzalimi ne, suka janyo shi. Yana ai na gama dai, ai na gama. A sanan na san ma ba wuce ne, a sannan na san ma wani ba haushe ne da na dina, ai na gama, ai na gama dai. Ba kyau, ba a ce kai ba ka make wannan, ka make wannan, an hana, haramun ne. Ina fatan gane. Eh, annabi ya hana, sai da na Umar ma ya hana. Dan Allah ana ganewa? To idan ba dan an hana su ba ma, an gane. To labarin da nake so in baka, ɗakin Aisha sai sun je sun kewaye da jingina awa 5. Allah da gaske nake ma, jahilai. To Allah ya taimaka, ɗakin Aisha ya suka kare ma wata 'yan rila.
Girmanta wataƙila zai daga nan zuwa nan, wataƙila nan ne ɗakin Aisha ɗin. Sai ya ƙara ɗan wani gini daga nan ya ƙara zagaye ta. Askarawa ne a ciki da malamai. Da ka zo ma za ka tsaya ka wani abu wanda bai cancanta ba, akwai ainihin wato taɓa nika ji hadisi, zai ce ma za turid, an gane, na ha Rasulullah. In ka ce ah, ai ƙala Rasulullah, ya dandake ma hadisin, ce ba hadisi ba ne, tatsuniya ce. Gaya ma hadisai, ya ma wa'azi, ya ma nasiha malam, cikin laushi da tausasawa malam. In ka ƙi jiya, haɗa ka da askarawa su tafe ka su wurga kawai. Amma da Allah ka suke yi mana tunda ka ƙi ji, amma Allah ba za ta baka ba, za ga ma bakar magana ba. Hadisai kana da hujjoji, kana da wani karatu da ka zo za ka yi wauta a wajen nan, a dandake ka malam. In ka ji, alhamdulillah, kai gaba. Baka ji ba, a haɗa ka da askarawa su ɗaga ka su waje da kai kawai malam. Kaga wannan ya taimaka malam. Ba za me ba, wallahi ba za a jingina ɗakin Aisha ba. To albishirinka, ɗakin Aisha yana ciki. Wannan garin da ka gani ma ba ɗakin Aisha ba ne, wallahi tsabagen tsaro ne. Haka na karanta a tarihin masallacin Annabi. Ɗakin Aisha yana ciki haka, sai aka zo haka matso nan haka, kamar nan haka, tsakanin ɗakin Aisha ɗin da ɗan nisa ma, sai a ƙara jan gini haka kuma ma, kuna ganewa, aka ƙara kewaye shi. Sai ka shiga wata 'yar haraba ce, sannan a buɗe ma ƙofa ma ka shiga. Ba kuma wanda ake buɗewa. Sun ce ko shugabanni sun je ba a buɗe musu. In ga an buɗe musu, nan suke shiga su tsaya, amma ba a buɗe musu cikin ɗakin a ƙara buɗe musu kabarin Annabi su shiga, wallahi ba a yi haka. Mai littafin ya kaɗa sunansa Tarihu Masjidin Nabawi na Abdulgani, an gane, Annabulisi, wani malamin laccara ne, an gane, a Madina yake koyarwa. Shi ya tarihin masallacin Annabi. A ciki na gani ya faɗa, ya ce ku daina ruduwa don kun ga an buɗe shugabanni, a'a, don kan su yi cakuɗi da al'umma ne a nan waje. Sai a ƙara buɗe musu ke hizin su yi muwajaha da Annabi, su gaisa, su yi mar ainihin sallama, amma ba a buɗe ɗakin Aisha su shiga. Dan Allah kuna gane da Allah ba tsaro ba ne? To shine dalili, an gane. Dan haka sai ne Aisha ta ce sai yasa ba a bayyana da kabarin Annabi ba. An gane, kabarin ka kai shi cikin kabarin al'umma tantarwai, a bayyana da shi. Kabarin sai na Usman yana nan tantarwai a Baki'a. Ina fatan an gane. Su sai da na Aliyu, manya-manyan sahabbai, in banda Abubakar da Umar kaɗai su suke tare da Sayyidina Rasulullahi a cikin ɗakin Aisha, duk suna nan a Baki'a. Yanzu ba za ka yi caga kabarin wani da wani ba, dan ba a zuba ma ƙasa tifa guda ba, wai dan a nuna mai girma ne, a rinka daƙiƙantar da jahili. Shine bai hikima. Ka je kabarin wali mai 60 a garin nan mana, tifa guda ce a kansa da shi da matarsa. Baje shi ake a yi shi ɗan ƙanƙani, baya fice ɗani ɗaya haka. Duk kabarin da ya fice ɗani ɗaya an yi bid'a, an saba wa Allah, an saba wa annabin Allah. Ku baje shi ya dawo ɗani ɗaya. Amma me hikimar tattala makasar? A soka ma a ranka sanin jin girmansa irin girman Allah, wa iyazu billahi. Da zaka faɗi kai masa sujada ko ka ce wali mai 60 na zo a biya mun bukatuna, saboda ka kabarin an jibga mai a ƙasa tifa guda. An gane, idan ka je sifan shekara da akwai irin wannan kabarurrukan, tifa guda ka zuzzuba musu. To haramun ne a bace tantarwai mala, an gane, kada a gine shi, a bace tantarwai shikenan, kowa ya zo shi, wani ma bai gane shi ba. An gane, tunda ba a rubuta kabarin wani ba ne, duk shi ma babu kyau. An gane, ka je makabarta, assalamu alaikum dara qaumin mu'minina wa inna insha Allah bikum lahiquna, shikenan ya isa, kai fitowar ka, kowa ya samu shiga wannan addu'ar. Da babanka da babanka duk sun shiga, ba sai ka je kabarin babanka ba. Fala tattakizul qubura masajida, kakku riƙi masallatai, kakku riƙi kabarurruka wajen bauta, ko kuma ku je ku yi masallaci a wajen ma. Inni anhaakum an zalika. Albani ya ce malamai, ya jero malaman, na manta sunayensu, ya ce duk sun ce abu bi ake nufi a nan wajen. Kalmar masajida daman ai saboda sujjada da yake a wajen, ai yasa ake cewa masjidu. Ai ya samo asali ne kalmar masjidi da minan me, minan sujudi. To in kun je kuna sujjada a wajen ma, ina fatan an gane ko, to ya zama masajida, kun yi abin da Annabi ya hana. In kuma a'a, an je an yi masallaci a wajen, a damansa ko a hagunsa ko a gabansa ko a yammansa, an dai riƙi masajida a wajen. In ana son abin ya dawo, a je a rushe masallacin nan kawai, a tafi can a je a gina shi. Sai yasa yanzu ka je ana samun kurakurai, sai ga makabarta an yi dan musalla, wasu sai su rinka sallah azhar a ciki ko sallah ba kyau. Kar ka yadda kai sallah a ciki, Allah bai karɓa ba, babu ita, babu kyau, an hana. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To an je an yi wa kabari masallaci ko.
Ko an maɗaki an je an zuba dala'ilai, dala'il, an zuba alƙur'anai, an zuba cirbi tili. Wajen bauta ne, wajen bauta ne, masallaci yake da baya bauta. A in mutum ya je ziyara sai ya sallah raka biyu, ya lalata alƙur'ani, ya karanta, ya ɗau carbi. Kaga an shigo da shirka a hankula a hankula yi kenan. Kai mutum sai ya je ajiye mu kullum sa sabuwar mota ne ya shehi, a sa mata albarka. La ilaha illallah, innaka la tasma'ul famauta ko wala tasma'u summa du'a ko menene idza wallaw mudbirina. Matattu ba sa jinka ba, haka Allah bai faɗa Qur'ani ba. In ka je kabari yanzu ka ce wani, wallahi baya jinka, baya jinka, Allah ne faɗa Qur'ani. Amma ka je ka gwaggwafe, mota ce ne sabuwa, ka gwaggwafe, wallahi Kantin Kwari babu kasuwa, na zo roƙon kasuwa, a yi mana buɗi, a yi mana kaza, a yi mana kaza. Wallahi akwai wanda ya ce ya ji suna yi. Ba ne ma sharri ba ne musu sharri ba ne, na rantse da Allah. Akwai wanda ya ce shi da shi aka je, ya ga ya ajiye mu kullum motar waya sa mata albarka, ya ga ya daga hannu yana Kantin Kwari, wallahi babu kasuwa. Kaji kai zaka tafi masallaci kai sallah raka'a biyu, salatul haja, an gane salatul haja, annabi ya koya mana ita, komai ya koya mana. Sallah biyu zaka abi zaka yi kawai, ka karanta kowace sura, ka daga hannu a cikin sujjada kai addu'a, ka daga hannu in ka gama, ya Allah biya mun buƙata ta kaza da kaza, shikenan sai Allah ya baka. Malam, Allah yake roƙo shi kadai, ka ji ko? Abubakar na habbun nasi ila rasulillah. Ga wata falalar ta sayyidina Abubakar, yanzu ya gama ma da daraja ɗaya, falala ɗaya. An gane, sayyidina Abubakar ya cancanta ya zama halilu rasulillah, ba dan ba a yin halili ba sai ƙwaya ɗaya. Annabi ya ce da na riƙe ka halili. Wannan ita ce darajar, dan Allah ku ringa ganewa, wannan ita ce darajar sayyidina Abubakar. Ya gama ma da wannan, zai shigo darajarsa ta biyu. Sayyidina Abubakar tunda bai samu darajar halilullahi ba, to shine ahabbun nasu ila rasulillah. A kuma wajen mahabba, an gane, ya halatta, dan hubbu daban, an gane, halilu daban. Halilu na gaya ma a sa a tsakiyar zuciya, to shi ko hubbu suna nan da yawa. Masoyan naka, babanka masoyarka ce, babanka, ɗanka, matarka, an gane, abokanka, yan uwanka, illa kowanne kuma akwai inda son ya fi wani, son wani ya fi wani, son wani ya fi wani. Shi wannan zai iya zama mutafawuti. To a cikin mutane kuma, ina fata an gane, babu wanda sai na Rasulullah ya fi ƙauna sai na Abubakar. Abubakarin ahabbun nasi ila Rasulullah, shine mafi soyuwar mutane zuwa gare shi. حدثنا معلى بن أسد حدثنا عبد العزيز بن المختار قال خالد الحذاء. Kaje ba sana'a yake, malami ne, ku ringa sana'a, dan ba ka ba ba za su ɗau nauyin ka ba. Takalmi yake sayarwa, malamin hadisi na. Al-Hazza'u mai yin takalma, takalmi yake sayarwa. Da Allah ana ganewa. حدثنا عن أبي عثمان قال حدثني عمرو بن العاص. عمرو بن العاص ne ya ba mu labarin nan. Akwai ruwa Anas ma, annan nabiya, Anas shi ma ya rawaito wannan hadisin, amma Ibn Majah ne ya fitar da ruwaya Anas. Yace annan nabiya, haƙiƙa annabi, ba'athahu, ya aikar, ala jaishi zati salasili, a wani yaƙi da ake ce mar yaƙin zati salasili. Wasu suka ce me yasa ake ce mar zati salasili? Wasu suka ce inda aka yi yaƙin ne akwai wata rijiya a wajen ta ruwa da ake ce mata zati salasili. Wasu suka ce a an gane, a'a, kafiran da aka je yaƙa su ne don kar su gudu, da sarƙa suka rinka ɗaure jikinsu, suka rinka ɗaure ƙawaguwansu don kar su gudu. Kafir yake gudu, kai zaka gudu? Ba sahabin da yake gudu. Da aka je yaƙin ainihin wato Musailamatul Kazzabi, bayan annabi ya rasu kenan, sabon annabi da suka ga kafiran nan sun yawa, kuma ba kafiran da ake cin wahalar su irin musulmi ya ridda. In musulmi ya ridda, musulmi zai yaƙar ya fi shan wahala fiye da ka yaƙi kafirai zalla. Ridda suka yi musulmai, sun sabbai sun sha wahala da su. To wallahi da suka waɗansu suka fara tunanin gudu, su Ammaru bin Yasir rami suka yi, suka binne ƙawahuwansu, don ka suka ce in sun je gaban annabi me za su ce mar? A ce an je yaƙi sun gudu. Haka suka binne ƙawahuwansu, suka rinka ya ashabal baqara, ya mahaddata Qur'ani, ya waɗanda Allah ya sauka wa da baqara, akan me za ku gudu? Haka suka rinka girkowa, suka rinka dawowa.
Kafirai suka sa sarƙoƙi a ƙafofin su nan su gudu. Sai yasa ake ce masa zatin salasili. Wannan yaƙi sai da na Rasulullahi, an gane, Amr bin al-Asi ya naɗa, ya ce kai ne kwamandan yaƙin. Ya ce to da ya naɗa ni kwamandan yaƙin fa a taituhu, sai na je masa. Fa qultu, sai na ce ayyun nasa ahabbu ilayka? Ka san dalilin tambayar? Eh, malamai suka ce saboda ya ga wannan tawagar yaƙin shine kwamanda, amma fa da sai na Abubakar a ciki ba, da sai na Umar a ciki, duk sojojin yaƙi ne, ba kwamandojin yaƙi ba ne. Ya ce bari in je in tambaya annabi ko da wata daraja ne ta musamman da na fi Abubakar da Umar. Da Allah kuna ganewa? Ka yi jawo kansa. Ana ganewa? Wannan shine sababi, kamar yadda a waɗansu ruwayoyin duk sun fi tabbatar da wannan. An gane, ganin cewa yau shine kwamandan yaƙin, amma fa a cikin 'yan tawagar yaƙin akwai sai na Abubakar, akwai ba sai na Umaru, manya-manyan waziran annabi. Ina ya ce ya Rasulallah, ayyun nasa ahabbu ilaika? Daga cikin mutane wa kafi ƙauna? Kala Aisha. Zai ji an ce anta ko kai? Ya ce Aisha tu, sai da Aisha. Faƙulta ya ce a minar rijali, daga maza nake nufi ne. Kaji duk duniya ba wanda annabi ba so irin Aisha. Wasu malaman suka ce a nan wajen ya za a haɗa hadisin da annabi ya ce, an gane, wato irin su Sayyida Khadija da Nana Fadima, ko ya ce su ne ainihin sayyida, su ne shugabannin matan gidan aljanna. An gane, sai aka ce to ka ce a matansa, ita kuma na Fadima ya ce a 'ya'yansa. Shikenan haɗa hadisin. Wa annabi ya fi so a duniya a cikin 'ya'yansa? Na Fadima. A matansa Sayyida Aisha. Shikenan, na fatan an gane yadda za ka haɗa karatun kenan. Ya Rasulullahi, minar rijali, daga maza nake nufi. Faƙala, sai annabi ya ce abuha, babanta. Kaji daraja ta fito. Baban da sai na Abubakar, shi kuma na fi ƙauna duk duniya a cikin mutane. Sai yasa nan ya ce Abubakar ahabbun nasu ila Rasulillah. An gane? Kulta, sai na ce sun maman sewa zai ji an ce haddashi ba ko ba gane karatun ba. Ƙala, ya ce summa Umaru bin al-Khattabi. Sai annabi ya ce Umar dan Khattab. Ya ce fa'adda rijalan ne na ringa cewa sai wa, sai annabi ya ringa irgo mun mazaje. Malam dai bai shiga ciki ba. Malamai suka ce shi ne dalili. Yau da yana ganin shi an ɗora shi ma sai ke na dota matsayi da ya haura sai na Abubakar da Umar. Ina akwai maza gabansa, idan asharatul mubashiruna ma duk suna gabansa. Dan anin fa'adda rijalan sai da na Usmanu, fa'adda rijalan sai da na Aliyu, fa'adda rijalan sa Abdurrahman bin Auf, fa'adda rijalan sa Abdullahi bin Mas'ud. Malai ce da ƙarshe dai ne shiru, amma ba irga da shi ba, wallahi ba irga da shi ba. Mahallin karatun, sai da na Abubakar ya samu daraja. Daga cikin darajojin sai na Abubakar da Allah ya fifita shi akan al'umma, annabi ya fi ƙaunarsa duk mutane, a duk mutane annabi ya fi son sa. Shahadatu sahaba bi khairiyyati Abi Bakrin radiyallahu anhu wa fadiliyatuhu alaihim. Ga wata falala ta uku, sabon annabi gaba ɗaya sun shaida da cewa sai na Abubakar ya fi su alkhairi, kuma ya fi su falala da daraja a wajen Allah, a wajen annabin Allah. An gane, wannan falala ce, duk sabon annabi sun shaida da wannan. Shine shahadatu bi khairiyyati Abi Bakrin, da sayyidina Abubakar ya fi su alkhairi a wajen Allah, ya fi su alkhairi a wajen annabi, ya fi su falala da daraja a wajen Allah, ya fi su falala da daraja a wajen annabin Allah. Qala al-imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya faɗa: حدثنا عبد العزيز بن عبد الله حدثنا سليمان عن يحيى بن سعيد عن نافع عن ابن عمر، دقى ابن عمر قال، ابن عمر يتي كنا نحير بين الناس في زمن النبي. Fa a zamanin annabi mun kasance muna fifita wani akan wani, mu ce wane gaba yake da wani a daraja, wane gaba yake da wani a daraja. Wahayi kuma bai taba sauka ya ce mun yi kuskure ba. Fa nuhayyiru Aba Bakrin, a zamanin annabi, bai ce ma bayansa ba. Sai yasa wannan ya Allah ya yarda, tunda wahayi yana sauka amma Allah bai tanka ba, annabi bai tanka ba, mukan ce.
Duk duniya ba wanda ya fi sayyidina Abubakar daraja bayan annabi, bayan annabawan Allah, shine nukhayyiru Abubakar. Yace summa Umar bin al-Khattabi, sannan mu ce wanda yake bin sa a falala, wanda yake bin sa a alkhairi a wajen Allah da annabin Allah, sayyidina Umaru. Summa Usman bin Affan, wanda yake bin sayyidina Umar a falala da daraja, sayyidina Usmanu. Wannan fa fi zamanin nabi, ku ringa kiyaye karatun, a zamanin annabi lokacin da ake saukar da wahayi, amma Allah ya shiru, annabi ya shiru, ya tabbata. Kuna ganewa? A wata ruwaya gayi can ya sauka ƙasa, ya ce kunna la na'dilu bi Abi Bakarin ahadan. A zamanin annabi ba ma daidaita wani da sayyidina Abubakar, ba mu taba ba. Mukan ce sayyidina Abubakar bayan annabi sai shi a daraja. Summa Umaru, sannan sayyidina Umaru, summa Usmanu, sannan sayyidina Usmanu, summa natruku ashaban nabiyyi la nufadilu bainahum. Sannan daga nan muke yin shiru, ba ma kuma sai mu shiru mu bar sabban annabi, ba ma cewa sannan wane, sannan wane, sannan wane, ba ma faɗar darajar kowa, ba ma faɗar falalar kowa, haka muke kyalewa. Allah ya ji ko a gaban annabi, annabi ya ji, bai ce a abin da kuka yi kuskure ba ne, abin da kuka yi ba daidai ba ne. Sahabbai ne suke ba ne, dan ya ce kunna, ba shi kadai ba ne, mu sahabban annabi. Sai yasa malam ya ce ma shahadatu sahaba bi khairiyyati Abi Bakrin wa fadliyati. Kaji daraja ta uku da sayyidina Abubakar ya samu. Duk sahabban annabi ya fi su daraja, kai duk duniya ma ya fi kowa daraja bayan annabawa, shine tun mutane. Ina fata an.